Assalamu alaikum warahmatullah. Réseaux sociaux da hayaniya. Kuna ji yarinyar da ta je ta nemi kashe Nadiya, ɗiyan Premier Minister namu ce Ali Lamine Zeine. ‘Yan uwa, Ali Lamine Zeine, ku hidda shi daga wannan hayaniyan, ba ɗiyar shi bace, ba shi da wata alaƙa da wannan ɗiyan a da na sani. Ɗiyan ministarkin da ake magana, duka 'yan Difa sun san ministarkin da ake magana, ko mu ce tsohon ministarkin da ake magana, tsohon minister ne, tsohon gouverneur ne na Difa. Sun san wane ne mutumin da ake magana, baban yarinyar da ta yi kisa. Sun san tarihin shi, tarihin mutum dai ya huce kuma dukan mu gaba ɗaya Allah rufa mana asiri, amma mutum ne mai haɗari. In kun koma cikin post kin dogo da Nadiya ta rubuta, a ƙarshen abun za ku gani yadda take wasu 'yan koke-koke, kamar take cewa na san cewa ina cikin situation ne ko kuma zan shiga cikin wasu cas ne tare da mutane masu ƙarfi, amma na yarda da justice kin Niger. Na san da cewa mutane ne wanda suna su influent, ta ce kenan suna da faɗi a ji, suna da ƙarfi. In kun je kun san minister kin nan, kun ga tarihin shi kafin ya zama minister, za ku san da cewa mutum ne mai haɗari. A nan shine ni kiran da nake ma yau 'yan Nijar duka gaba ɗaya, 'yan société civile musamman. Mun ga har yanzu dai kam kun yi shiru a bisa wannan cas kin na Nadiya. Cas ne mai matuƙar muhimmanci, cas ne kuma très dangereux a bisa ma ita kanta Nadiyan da ya kamata mu 'yan Nijar duka mu hito mu kama mata. Société civile da kuke Niamey da kuma wasu avocat da kuma wasu ONG na droit humain, lokaci ne da ya kamata ku hito ku kama ma Nadiya a maido mata haƙƙinta. Yarinyar da ta nemi kashe Nadiya mutane ne masu haɗari, mutane ne wanda suna iya juya ma justice. Justice mu ta Nijar mun san da cewa justice ce tana bin iska, duk inda aka tura ta nan take bi. To mutane masu makami suna iya juya wanda za su je su yi harka bisa justice nan. 'Yan Nijar, mu tashi mu hito, wallahi Nadiya tana face à mutane ne masu ƙarfi, mutane ne dangereux. Ina gaya muku, dole a hito a kama mata. Ba wai zancen Nadiya kaɗai ake yau ba, zancen duka 'yan Nijar ne ake wanda ba a yi musu adalci, zancen duka wasu yara marasa tarbiya don suna ga cewa uwayensu suna da kuɗi, ko uwayensu sun riƙe wata post, ko uwayensu suna iya zama wata menace a wata communauté su, ko uwayensu wasu suna da wani influence a bisa community ko kuma a bisa ƙasa ko kuma a bisa wani system na tafiyan ƙasarmu. Wannan su ne ya kamata duka mu hito mu san yadda aka yi aka yaƙa, ya zamanto cewa justice kin Niger ta daina wannan aiki na zamanta justice selective. Kawai ɗan talaka wanda ya je ya saci téléphone ake sa shi a ORTN, ana tona mashi asiri, a sa shi cikin gidan kaso, a tsananta mai. Yara ɗiyan manya marasa tarbiyya suna yin crime na ta'addanci, suna yin crime na kashe mutane, amma kuma wai ana barin su. Har yau a Niamey ba mu ji arrestation ba. Ta yaya ne za a ce yarinya da ta je ta sa ma Nadiya couteau guda biyar har yanzu ba a kama ta ba, ko tana hospital ko tana gidansu? Ana ne ina police kinmu national na Niamey? Kaman a capital ne fa abin ya faru, ba a wani ƙauye ne sabo wanda za a ce sai an yi déplacer. A Niamey ne ya faru abun nan. A ce wai kuma har yanzu ba a je aka kama yarinya nan ba, amma ba mu ji ma wani interpellation ba. Yara za ku gani matasanmu na Nijar suna ƙoƙari suna ba da labari, par erreur in suka yi post ɗaya, suka yi postan wani abu sensible, wani abu wanda hukuma ta ga kaman bai mata ba, za ku ji an ce an kama wani, an je da shi PJ, ana interpellant shi. Amma ga yarinya nan ta sama Nadia cinq couteaux, har yanzu ba mu ji wasu arrestation ba, ba mu ji wasu interpellation ba. Tana nan, ubanta ya yi protégeant ta. Cas ne ga 'yan Nijar duka mu hito mu san yadda muka tabbatar da cewa an kawo ma Nadiya, an yi ma Nadiya justice kinta. Société civile duka ku hito, ONG autorisé a Niger duka ku hito. Babban abu ne wannan, ba cas bace ta Nadiya kaɗai, cas ce ta duka matasanmu, ta protection kin matasanmu, musamman ma matasa mata, contre ɗiyan manya marasa tarbiyya wanda suna ga ko kashe mutum suka yi suna iya wucewa. Kuma a baya sun yi sun wuce, mais a yanzu il faut que s'arrête. Kenan muke kiran duka kowa da kowa a Niger mai continuer da motivant duka wasu influenceurs Da duka wasu wanda suna iya faɗi a ji, har sai haƙƙin Nadiya ya dawo mata, har sai an ma Nadiya adalci. Kuma muke kiran ministan mu na justice da ya shiga wannan halin. Muke cewa mu dai laifi babba muna ɗora ma ministan na justice da manya-manyan magistrat mu wanda shekara da shekaru ba su yi adalci ba, kuma gashi nan muna ganin ɓacewan abun. Allah ya sa mu dace.